Mu a matsayinmu na jihar Bauchi tuni mun yunƙurin kafa wani babban makaranta na horar da yara wanda ake kiransa Oil Alƙaleri Oil and Gas Skill Acquisition Center, wanda mun samu gudumawa daga manya-manyan kamfanoni na Turai irin su Schlumberger na Jamus da kuma ainihin kamfanin fetur na ƙasa wato NNPC da sauransu, wanda za su ba mu gudumawa mu zo mu horar da yara ta wajen gine-gine, ta wajen walda da sauran ayyuka na fetur, wanda ba za mu zauna kawai a je a ɗauko mana 'yan Chinese ko waƴansu wurare ba. An riga an ƙaddamar da shi, majalisa ta yadda, kuma mu a gwamnatance har mun an ɗauki farkon ma'aikata da za su fara kafa wannan cibiya. Shi yasa za a fara kafin a gina wuri a cikin garin Alƙaleri, wanda za mu kai shi kusa ne da wajen da man fetur ɗin yake, ba za mu bar shi a cikin garin Bauchi ba, kuma zai amfani kowace jiha ma a arewa. Za mu ba da dama, kamar sanin ku ne, shugaban ƙasa ya kafa wannan North Eastern Development Commission, su ma za su ba mu gudumawa. Kuma mu a tsakaninmu gwamnonin arewa maso gabas muna tattaunawa, su ma sun san da wannan makarantar yadda zai kasance, su ma za mu ba su allocation su kawo yaran su su sa a wurin. Kuma muna da nufin cewa da niyyan cewa arewaci ma duk jihohin da suke so za su iya kawo yaransu wannan makaranta. Makaranta ne da za a koyi ilimi na musamman wanda babu shi a yanzu a ko'ina sai dai a university da shugaban ƙasa ya buɗe a can Warri, wanda ake horar da mutane ta hanyar aikin man fetur. Ƙwarai da gaske, ai shi kullum akwai wato host community, wato masu wato muƙaddasai. Abin da muke so shi talakan da yake Kolmani ya san cewa shi ɗan Najeriya ne, kuma yana da dama, za a ba shi dama shi ma ya amfana da wannan arziki da ya zo wajen. Kuma a daɗa jan kunnen su kada a dinga sai da saura, kada a dinga yin abubuwa haka kawai yanda mutane za su zo su mana wayo, su yaudare mu, su ɗauki arzikinmu, musamman ma ganin ko ranar da aka je mutane iri-iri daga ko'ina na Najeriya, don shi mai yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. In aka ce maka akwai mai ko ma'adanai, to yana huruminsa yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, inda ake ce yana exclusive list, baya ƙarƙashin jiha ko ƙaramar hukuma ko sarki ko wani abu. Saboda haka kowane ɗan Najeriya yana da dama ya zo ya amfana, amma abin da ya kamata mu ɗin dai mu fara amfana kafin kowa ya zo. Gwamnatocin arewa suna da jari a cikin wannan abin nan, sai dai jarin da muke da shi bai kai ya kai komai ba, tunda bai fi mun kashe wataƙila dala miliyan 10 ba, kuma ana maka dala 3,000, wato 3 billion, to kaga ba komai ba ne. Dole sai mun yi recapitalization, wato mun ƙara hannun jari, mun ƙara kuɗi. To kuma ga yadda muke fama da sha'anin gwamnati yanzu, babu kuɗi, ga sha'anin ilimi da kiwon lafiya da hanyoyi, amma dole ya zama mana tilas saboda gobe mu rage ciki, mu ga cewa mun sa wani hannun jari na musamman wanda zai kyautata rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu, saboda kada a zo a yi ba da mu ba.